Karatun littafin Ighathatul Lahfan fi Masayid Shaitan na Malam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اغفر لشيخنا وللحاضرين وانصر الإسلام والمسلمين. أما بعد.
Malam ya yi magana a wannan littafi cewa matattara ko abin da ya tara gaba ɗaya cututtukan zuciya su ne cututtuka guda biyu. Duk wata cuta in dai ta shafi zuciya, to tana komawa ne zuwa ga ɗayan waɗannan cututtuka guda biyu, shine abin da ake ce ma ashubuhat da kuma ashahawat.
وقد تقدم أن جماع أمراض القلب هي أمراض الشبهات والشهوات، والقرآن شفاء للنوعين.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da kuma yabo gare shi da ya sake haɗa mu a wannan safiya ta Lahadi, 11 ga watan Rabi'in al'awwal, shekara ta 1438 na hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine 11 ɗin dai ga watan 12 a shekara ta 2016 a lissafin miladiya. Za mu tashi a darasinmu na 10 a karatun da muke na Ighathatul Lahfan fi Masayid Shaitan na Malam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala. Kuma za mu tashi sabon fasali ne ko? Na'am. Yace faslun wal qalbu thani. Dama muna babi na farko ne inda ya kasa zuciya ta kasu iri-iri uku. Akwai zuciya lafiyayya, ya mana magana akan me ake nufi da ita da maganganu ne masu yawa da suke da alaƙa da hakan. Zuciya nau'i ta biyu ita ce zuciya da take matacciya, ta uku kuma zuciya marar lafiya. To yau ta biyun za mu shiga. Yace wal qalbu thani diddu hadha. Zuciya ta biyu kishiyar wannan ce. Wannan yana nufin wanda muka gama magana akan ta yanzu, wato zuciya lafiyayya. Kishiya kuma, kishiya nan yana nufin kishiya tamama. In an ce abu rayayye lafiyayye, kishiyarsa mai matacce. Yawwa. To sai ce wa huwa alqalbul mayyitu alladhi la hayata bihi. Ita ce zuciya matacciya wadda babu rayuwa a cikinta. Fa huwa la ya'rifu rabbahu. Wannan zuciyar bata san ubangijinta ba. Wala ya'buduhu, kuma wannan zuciya ba ta bautawa ubangijinta Allah. Wala ya'buduhu bi amrihi wa ma yuhibbuhu wa yardah. Ba ta bautawa ubangijinta da umarnin ubangijin da kuma abin da ubangiji yake so kuma yarda da shi, ba da wannan take bauta masa ba. Bal huwa, amma ita wannan zuciya, waqifun ma'a shahawatihi, tana tsayuwa ne tare da sha'awoyinta, abin da take so ita, wa hadhihi, da rabanta, raban duniya, inda za ta samu abin da take so shikenan. Radiya rabbuhu am sakhita, bata damu ba. Na tsallake wani abu. Eh, akwai ladzatihi, na'am. Ma'ana bal huwa waqifun ma'a shahawatihi wa ladzatihi. Ina tsallake layi guda. Wannan zuciya tana tsayuwa ne tare da, wato tana bin sha'awarta da kuma jin daɗinta. Ka iya ce mata zuciya yar ta more ko, inda za ta samu abin da take so, sha'awa ta tabbata ta ɓangaren, mun san kuma abubuwan sha'awa, ɗan ɓangaren farji, ɓangaren ciki, ɓangaren mulki, da duk dai abin da ɗan adam yake ƙafafa ya samu ya cimma na burin duniya da jin daɗi.
Yace walau kana fiha sakhatu rabbih wa ghadabuhu, ko da fiha a cikin waɗannan shahawatin wa ladhat ɗin akwai fushin Ubangiji da dai fushinsa, in dai za a samu fushin Allah, wannan bai damu wannan zuciya ba, kawai ba ruwanta, ko Allah ya yi fushi ko bai fushi ba, za ta yi abin da take so. Fahuwa, ita wannan zuciya, duk da dai ana cewa zuciya zuciya ana nufin mai ita ko? Yawwa. To wannan zuciya mai ita la yubali, bai damu ba, zuciyarsa bata damu ba. Idza faza bi shahawatihi, in dai har ta ci nasara ta samu abin da yake so, wa hadhihi, da rabansa, radiya rabbuhu am sakhita, ba ruwanta ko Ubangiji ya yi yarda da ita ko Ubangiji ya yi fushi, ba abin da ya wato kama shi da ƙasa. Fa huwa muta'abbidun li ghairillah, wannan zuciya da mai ita kawai abin da yake gabansa shine bautawa wani Allah. Hubban, ta wajen soyayya, wa khawfan, da wajen tsoro. Shi san abin da yake so, yana so ne saboda abin da ya dace da sha'awarsa, abin da ya dace da son zuciyarsa da jin daɗinsa. Kako kenan ba ruwansa da Allah ya yarda da abin ko bai yarda da abin ba, kawai abin da ya ga dama yi. Haka wajen tsoro, in ka ga ya tsorata, to ya tsoraci abin da zai hana shi samun abin da yake so ne. Wa raja'an, haka nan ƙaunarsa da fatansa ya dogara ne ga wani wanda ba Allah ba. Wa ridan, haka wajen yarda, bai damu da yardar Allah ba. Wa sukhtan, da wajen fushi, yana fushin san kaga ya yarda to ya samu sha'awarsa, za ga yana murna, yana farin ciki, yana walwala da mutum saboda zai samu biyan bukatarsa a gare shi. Haka nan kuma in ka ga fushinsa, to fushinsa yana samuwa ne in bai samu sha'awarsa ba, bai samu kuma jin daɗinsa ba. To wannan zuciya haka take. Wa zullan, haka nan wajen ƙasƙanci, ya tatayyamu a ƙarƙashin ko a gaban duk abin da yake so, in dai zai samu sha'awarsa to zai ƙasƙantar da kansa, bai damu ba ya samu ƙasƙanci a gun bawan Allah ko bayan Allah, kowane irin mutane ne. Zai iya ƙasƙanta zuwa ga matar da yake so, ya yi abin da yake so ya yi da ita na ɓarna, duk irin bala'in da ƙasƙancin da zai shiga, wannan duk bai dame shi ba. In ahabba ahabba li hawa, in ka ga ya so wani abu to ya so ne saboda son zuciyarsa. Wa in abghada abghada li hawa, in ka ga ransa ya ɓaci ya ƙi abu, to ya ƙi ne saboda son zuciya. Wa in a'ta a'ta li hawa, in ya bayar to don son zuciya ya bayar, zai ɗauki wani abu daga aljihunsa ya taimaka, amma saboda bisa son zuciya ba saboda bisa cancanta ba. Ya ga wani kawai ga wanda yake buƙatar abu fiye da wani, sai ya duba wani wanda saboda son zuciyarsa ko da shi yake aikinsa na alfasharsa da biyan buƙatarsa da shi yake samun abin da yake so na duniya, to shi zai baiwa abin da zai baiwa, ba wai kawai saboda ya cancanta a bashi ba. Wa in mana'a mana'a li hawa, haka nan in ka ga ya hana wani abu, to ya hana ne don son zuciya, saboda wani ba zai taimaka masa wajen biyan buƙatarsa ba, don haka ba zai bashi komai ba. Wannan dai fitowa da ya fito mana da yadda zuciyar take a filinta, babu wani ƙarin bayani da kake buƙata. Fa huwa ya ce fa hawahu atharu indahu wa ahabbu ilaihi min rida maulahu. Wannan son zuciyar tasa indahu a wurinsa, atharu ita yafi zaɓa, yafi fifitawa, wa ahabbu ita yafi so, ahabbu ilaihi ita ce abin mafi soyuwa a gare shi, min rida maulahu, da a ce ya samu yardar ubangijinsa. Falhawa imamuhu, son zuciya ita ce imaminsa, wa shahawatu qa'iduhu, sha'awa ita ce jagoransa, wal jahlu sa'isuhu, shugabansa kuma shine jahilci, wal ghaflatu shine sa'is, nan sa'iqo direba kenan, mai jansa, mai kora shi. Wannan sa'is yadda yake a wurina duk dai shugaba. Sa'isu mai siyasa, na sino, mai sino, Sa'isuhu ai dai shi ma sayyiduhu, duk ma'anarsu ɗaya. An ce sa'iqu kuma mai jansa. Akwai ƙa'id galibi mai ja ta gaba, sa'iqu kuma mai ja ta ba, mai korowa, mai sa ka a gaba ya tura ka. Wal ghaflatu markabuhu. Lalle wani abin da yawa. Gafala ita ce abin hawansa. Gafala ita ake hawa. Fa huwa bil fikri fi tahsili aghradihi ad-dunyawiyya ma'muru. Shi yana rayuwa ne bil fikri, ta hanyar tunani, fi tahsili aghradihi ad-dunyawiyya, wajen samun biyan bukatarsa na duniya. Shine ma'mur. Abin da yake raya shi, yake ba shi ƙarfin zuciya, kaji ya haɓaka, ya himmatu, ya damu da wani abu, a samu rai a zuciyarsa, to ana samu ne wajen tunani kawai wajen yadda zai biya buƙatarsa. In ka gan shi, ina za ka? Biyan buƙatarsa. Me kake yi? Biyan buƙatarsa, sha'awa. Me kake tunani? Yadda zan biya buƙatata. Kawai abin da ke gabansa kenan. To wannan shine irin wannan mutumin, kuma irin zuciyarsa kenan. Wa bi sakratil hawa, maye na son zuciya, wa hubbil ajilati, da son abu mai gaggawa, maghmurun, wannan shine lulluɓe shi. Abin da ya lulluɓe tunaninsa shine wannan maye ne da kuma son duniya. In dai akwai zancen duniya, zaka gan shi. Akwai biyan buƙata da holewa da jin daɗi, a nan yake. Wannan kun ga ya siffantu da siffar wanda gaba ɗaya juya wa Allah Maɗaukaki baya kwata-kwata, ba abin da ya haɗa shi da shi. Duk da wanda yake ya siffantu da wannan siffa, to ba abin da yake haɗa shi da Allah. Ko shine wanda ko wa'azi kai masa, gaba ɗaya kawai zai kalle ka ne a matsayin wawa, kama kana ɓata lokacinka, baka fahimci ma inda rayuwa ta dosa ba, baka san me ake ma a duniya ba. Yawa, saboda shi wannan matakin da kai kake gani shine na gyara, shi a ganin sa ya riga ya tsallake shi, baya buƙatar sa. Kai ma da ka gane abin da ya gane, da baka tsaya akan wannan ba. Duk wa'azin da zaka yi kuma baya kawo a kansa, ba da shi kake ba. Ka san mutum yana amfanuwa ne da wa'azi in har ya ji cewa da shi ake. Duk mutumin da ake wa'azi, ko mai wa'azin ne, in ya ji cewa na gabansa kawai yake wa, shi ba da shi, wannan kalmomin duk ba su shafe shi ba, to ba zai kintsu ba. Amma in kowa zai ji da shi ake, wannan magana ta hau kansa. Idan ai zaka ji wani in ana wa'azi ko an yi huɗu ba, in ya tashi hira da abokan sai ce, "Ni na ji kamar ma malam yau da ni yake." To irin wannan filin din haka ake so kowa riƙa ji i din dan ka gyara ne, ba wai da kai din ake ba, amma so ake kowa ya kawo wannan tunanin cewa da shi ake domin ya samu ya gyara, tunda dai ba cin mutunci aka yi ba, ba wani abu na cin fuska a ciki. To in ba haka ba, ba ka gyaru ba. Shi sa galibi za ka wa'azozi da mutane suke yi, idan har abin da za a yi ana magana ne akan laifin wasu, za ga an fi murna, ko cewa 'yan kaza sun yi kaza, masu kaza sun yi kaza, sai ga ana ta jin daɗi. Amma daga za in an ce za a yi wa'azi akan laifukan da mu muke aikatawa, sai ka ji tsit, ba mai kabbara. Ko ba ka muke ba? Yawwa. Amma da ka ji Allahu akbar, a ce to an taɓa suwa ne yau, mala ya sauke inji akan wani, to sai ka ji an ji daɗi. Amma daga ya dawo cikin gida, an yi zancen munafinci, an yi zancen rashin kula da sallah, rashin girmama iyaye, abubuwa da na laifukan mu, sai ka ji kowa ya tsit, saboda duk muna ciki. To wannan shu'urin ne ke sa a yi mu ji cewa da mu ake, kuma domin mu gyara. To kullum zuciya tana gyaruwa ne idan tana jin da ita ake magana. Allah kiyaye mu. To sai ce wal ghaflatu markabuhu. Ya mun wuce wannan ko? Za mu ta ce yunada ila Allah wa ila ad-daril akhirati. Wa alaikum salam. Na'am. Na'am. To ya juya can ya sa maghmur, nan kuma ma'mur, makhmur. To an samu saɓani, wani wurin maghmur, wani wurin makhmur. Duk wato ma'anonin za su iya ɗauka, illa kowanne da duk ƙasa. Yanzu wannan makhmur ɗin da ka faɗa, la'alla zai fi munasaba saboda an faɗi sakra.
Ko wa bi sakratil hawa wa hubbil ajilati makhmur. Da kuma asalin ma'anar da maghmur da makhmur bambancin su ba yawa. Maghmur abinda aka lulluɓe, ko makhmur ma wanda ya bugu da mayan giya. To ita kanta giyan ana kiranta khamrun ne saboda lulluɓe hankali. Haka duk za a koma abu ɗaya. Yau da ko an ce makhmur ko maghmur ɗin ba, amma dai da yake littafi ɗaya ne kuma shi mai shi lalle abu ɗaya ya rubuta. Illa ka san harkar ta haƙiƙi, kasancewar babu wani ta haƙiƙi mai kyau da za ka samu wanda kowanne zai ce a wata nuska akwai kaza. Yanzu kamar wannan shine ahsanul mawjud wanda ke wannan cikin tsarin PDF da ke cikin kwamfutan nan, kasancewar ya ɗan yi ƙoƙari ya yi wasu ayyuka, ya ce wuri kaza a nuska kaza akwai kaza, wani wurin ma bai faɗi wannan ɗin ba. To amma dai in dai mun ɗauki ma'anar mun fahimce ta, insha Allah duk ba matsala. Amma yana da kyau faɗakar da haka ɗin da kuke, in wata kalma ta canza ku riƙa faɗa, saboda wanda yake da wani abun saɓanin wanda yake wuri na ko yake wurin ku sai ka rubuta cewa akwai wata nuskar mai kalma kaza, akwai fa'ida. Mu ci gaba. Yace yunada ila Allah, ana kiransa zuwa ga Allah, wa ila daril akhirati, kuma zuwa ga ranar lahira ko gidan lahira, min makanin ba'id, daga wuri mai nisa. Kamar da muke wannan zance, ana masa wa'azi. Fala yastajibu lin nasihi, baya amsa wa mai nasiha. Saboda me? Zuciyar ta mutu mut, me ake cewa mudus ko yawwa. Wa yattabi'u kulla shaytanin marid, yana kuma bin duk wani kangararren shaydan, kangararren marid kenan, to shi yake bi. Tusqituhu wa turdihi, haka ne ko? Ya ad-dunya tusqituhu wa turdihi, duniyarsa ita ce take sa shi fushi, duniyarsa ita take sa ya amince, ya yarda, ya kwantar da hankali. Ma'ana in kana son ka ga walwalarsa da jin daɗinsa da fara'arsa, in kun haɗu ka ji daɗi, to za ka ba shi duniya, ko kuma a hanyar samuwar duniya ne kuka haɗu da shi. In kuma ka ga fushinsa, to shi ma dai kan duniya ne. Duniya ita ce take lalata masa zuciya, ita take gyara masa. Wal hawa, son zuciya kuma, yusimmuhu amma siwal batili wa yu'mihi, son zuciyarsa shine ke kurumtar da shi daga abinda ba barna ba, ko amma siwa al batili, ma'ana duk abinda ba barna ba, ai kamata ya ce nan yake ko? To shi wannan abin da ba barnar ba, son zuciyarsa ne ke sa a wato ya kurmantar da shi, ba zai ji ba. Duk abin da za a faɗa in ba barna ba kenan, ba ma ya ji. Ku zo ku yi wa'azin da za a yi wa'azin ƙasa akan kunnensa kenan ko? Gaba ɗaya ba da shi ake, ba ya ji kwata-kwata, ba zai ji ba. Mana duk duniya a haɗu a kansa, wane kaza, wane ka ji tsoron Allah, wane Allah ya ce kaza, manzo Allah ya ce kaza, gaba ɗaya ba zai ji ba. Ba wai dan kunnan ba zai ɗauki ilimin, jin ba zai ji ba, a'a, saboda ba zai karɓa ba. Ana nufin sama'u qabulin, babu, shine yusimmuhu amma siwal batili wa yu'mihi, kuma ya makantar da shi daga ganin abin da shine daidai. Ma'ana kenan son zuciya ya zama masa katanga, ba zai ga abin da yake zai amfane shi ba sai barna. Haka nan kuma son zuciya ya doɗe masa kunnensa, ba zai ji wani abu ba sai barna. Fa huwa fi duniya, shi a duniya, kama ƙila fi Laila, kamar abin da mawaƙi yake faɗi ne dangane da Laila. Misal Laila sunan wadda ake so ne ko? Idan aka tashi misali, galibi mawaƙa suka amfani da Laila, ko wata nuskar Salma aka yi amfani da ita ba Laila ba, duk dai sunan mata ne. Saboda son da yake mata shine mawaƙin yake siffanta shi da cewa aduwwun liman adat wa silmun li ahliha wa man qarrabat Laila ahabba wa qarraba. Nan haka yasa wa qarraba, ya ce a wata nuska can ya bayyana mana a ƙasa a wurina. Ina ji ba mai irin tawan ne? Akwai mai irin tawa? To, a wani wurin ya faɗi wa aqraba, akwai wa aqraba, Akwai kuma wa qarraba. Shi aduwwun ne, maƙiyi ne, liman adat, ga duk wanda take gaba da shi. Ita wa? Ita Laila. Shi kawai yana son Laila ko budurwarsa ce, abinda take so shi yake so. A wasilmun li ahliha, yana zaman lafiya da mutanenta. In kaga yana son mutum, to yana son Laila, ‘yan uwanta ne da danginta. Wa man qarrabat Laila, duk wanda Laila ta kusanto da shi tana son sa, ahabba ai huwa, shi din shi ma ahabbahu, wa qarraba ai wa qarrabahu, sai shi ma kusanto da shi. Kun gane nan can? In ta yi nan yayi, in ta yi can yayi, haka ita ce hawa ɗinsa. Yawwa, ba abin da yake so a duniya, duk labarin da zaka kawo masa in ba nata ba, ba zai so ba, kawai tashi ka tafi. Allah kyauta. A sai ce fa mukhalatatu sahibi hadha alqalbi, cakuɗi da ma'abucin irin wannan zuciya. Kun ga nan can duk zancen da ya ta yi nau'in zuciyar yake ko? Ita zuciyar ga yadda take, zuciyar ga yadda take. To sai zo kan kuma sahibinta, yace cakuɗi da mu'amala ta yau da kullum da mai irin wannan zuciyar, shi kansa mu'amala da shi suqmun, rashin lafiya ce. Wa mu'asharatuhu, rayuwa da shi a matsayin yau shine abokinka, abokin zama, ko miji ne ko mata ce, a ce haka take, summun, to dafi ne. Wa mujalasatuhu, zama tare da shi ila a majalisa, shi kuma halakun, halaka ce. Domin kullum abin da zai ja ka zuwa gare shi, me zai ja ka zuwa gare shi? Bai san komai ba, ba abin da ya sani sai wannan abu. Shi ko abokin zama, in ka ga ya ja ka zuwa ga wani abu, abin da ya sani zai ja ka zuwa gare shi. To shi bai san komai ba sai barna, sai lalacewa, san zuciya, bautawa wani wanda ba Allah ba. Ba zai yadda da komai ba sai abin da shi yake so, abin da san zuciyarsa ta gina masa. In san zuciyarsa ta ce ai kaza, zai yi, ba ruwansa da Allah ya ce kar ai. Idan zuciyar ta ce ai wani abu, ko Allah yana so ko baya so, ko Allah zai fushi ko zai yadda, ba ruwansa. Ma'ana kenan zai iya yin abin da Allah ma ya yadda da shi, to amma ba Allah ne ya sa shi ba, shi son zuciyarsa ne ya sa shi. Ko? To kun ga wannan fa ba hatsarin da ya kai mutum zuciyarsa a ce ta kai irin wannan matsayi, a ce har aikin alheri za ka iya yin sa amma ba da niyya ba. Wannan shine ke shigo da mu babin niyya. To ashe ko ka yi aikin kirki, in ba domin ka samu ladan Allah ba, Allah ba zai kula ka ba. Shi yasa muhimmancin abin da muka tattauna a wancan darasi da ya gabata, muhimmancin maganar ikhlasi da kuma mutaba'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ikhlasi maganin shirka, ko mutaba'a maganin bid'a. Sai an samu waɗannan abubuwan. In kuma baka samu wannan ba, duk inda ka je wala za ka ga cewa cikin lalacewa mutum yake. Allah tsare mu. Faslun, sai alqalbu thalithu, zuciya nau'i ta uku ko nau'i na uku. Yace wal qalbu thalithu, zuciya iri ta uku ko iri na uku, qalbun lahu hayatun wa bihi illa. Zuciya ce wadda akwai rai dai, akwai rai, amma kuma akwai illa a jiki. Illa nan ana nufin rashin lafiya. Qalbun alil kenan, laysa qalban saliman, ko wa laysa mayyitan, ko ba kuma matacce bane, amma kuma alilun bi ma'ana saqim, marid, marar lafiya ne, akwai illa tare da shi. Falahu maddatani tamudduhu hadhihi marra wa hadhihi ukhra. Akwai madda biyu a cikinsa, akwai sinadari biyu a wannan zuciya. Wani karan wannan sinadarin shi zai fisge shi, ya ƙare shi, ya ƙarfafe shi. Wa hadhihi, wannan kuma ukhra, a wani karan daban. Me yake nufi da abubuwa biyu? Akwai rayuwa amma akwai rashin lafiya. Yawwa, akwai lafiya, akwai rashin lafiya kenan, ko? Wani gun akwai alheri, wani gun akwai kuma sharri. Sai ke cewa wa huwa lima ghalaba alaihi minhuma, Ita wannan zuciya a ina za ka sa ta? Waccan ta farko dai mun ji lafiyayya ce, ka iya cewa 'yar hannun dama ce. Wannan kuma ta biyu 'yar hannun hagu ce, gaba ɗaya ta yi nisa a ciki, ko ba alheri tare da ita. To ita kuma wannan a tsakiya take, amma abin da ya fi galaba a kanta nan tafi karkata. Idan lafiyar tafi karkata, to za ka samu lafiyar tare da ita, amma fa tare da madda marar kyau tare da ita, akwai wannan guntun rashin lafiya. In kuma rashin lafiyar ne ya fi ƙarfi a kanta, to ta fi jawuwa zuwa ga gefen hagu, gefen rashin lafiya. Shi da abin da ke nufi. Fafihi min mahabbatillahi ta'ala wal imani bihi wal ikhlasi lahu wat tawakkuli alaihi ma huwa maddatu hayatihi. Akwai son Allah a ciki wannan zuciyar, da imani, da ikhlasi, da tawakkali ga Allah, gwargwadon abin da zaka iya cewa wannan shine maddar sinadarin rayuwarsa, da wannan yake rayuwa. Nan ɓangaren rayuwar zaka kalla, ba ɓangaren lafiyar ko rashin lafiya ba. Abin da yake riƙe da rayuwar akwai dai waɗannan abubuwan. Akwai imani da Allah, an yarda da Allah, musulmi ne, ana zuwa masallaci, ana sallah, ga ikhlasi, ga tawakkali gwargwadon hali. Wa fihi min mahabbati shahawati, akwai kuma wani abu na san sha'awa, a ɗan ɗana can, a ɗana can, wa itharaha, da fifita sha'awar ita kanta, wal hirsi ala tahsiliha, da kuma kwaɗayin samun wannan sha'awar ko abubuwan da ake sha'awa ɗin, wal hasad, da hassada, wal kibr, da girman kai, wal ujub, da jiji da kai, wa hubbil uluwi, da kuma son ɗaukaka, fil ardi, a bayan ƙasa, bin riyasati, akwai son shugabanci. Idan ba shi ne a gaba ba, to za a iya samun matsala a wancan ikhlasin, za a iya samun matsala a wancan imanin, za a iya samun matsala a wancan tawakkali. Kun fahimci abin? Amma dai fa akwai su asali, min haythul asl akwai su. To amma kuma in sun ci karo da waɗannan, to sai fi karkata zuwa ga waɗannan abubuwa ɗin, da san zuciya, da kwaɗayi a kan duniyarsa. Akwai hassada, domin galibi dama girman kai da hassada ‘yan uwan juna ne, maƙota ne, wa da ƙani ne, abokai ne, aminai ne, ba sa rabuwa sosai. Domin jiji da kai da girman kai ne zai sa ka riƙa jin, ko kuma mutum ya riƙa jin cewa duk wani alheri shi kaɗai ya cancance shi, bai kamata ya je gun wani ba. Wannan kuma shi ke haifar da mai hassada. Idan Allah ya wa wani wata baiwa, sai ka ji wani fa ya kwana ya kasa bacci. Misali, inda shi ake gani da alheri, misali sai wani ya zo ya lulluɓe shi, ya yake ji? Ya zo na abin ba shi ya sa shugaban munafikai ya shiga munafinci ba. San uluwi fil ardi da san shugabanci, an zaɓe shi, an shirya shi zai zama shugaban mutanen Madina. Kwatsam sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai hijira daga Makka ya dawo Madina. Wannan san girman sai ya sa masa da hassada, sai ce kai ma gaba ɗaya wannan mutumin dole mu yaƙe shi, mu ba za mu bar shi wannan abin nasa ya rasa mana abin da muke so ba. Shikenan wannan ta hana masa imaninsa, ta hana masa komai, ya kafirce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka waɗannan abubuwan manya-manyan miyagun abubuwa ne, kamar dai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa hassada tana cin kyawawan ayyukan mutum irin yadda kirare wuta take cin su, yadda wuta za ta ci kirare, ka san dai kirare sauƙin ci, yanzu nan za su ƙone. To haka ayyukan duk da kake aikatawa na alheri, in akwai hassada a zuciyarka, ba ka san wani da alheri, hankalinka na tashi in yana cikin alheri, to ka samu bala'i. Wannan kuma fa mummunan abu ne. Idan da a ce ba ruwanka da shi, to aikin kirkin ka fa yana nan kalau zai zauna. Amma ka damu da shi, to hatta ba wai zancen hassadar da kai kawai ba, kai ka rasa wani abu da baƙin ciki da zaka samu kanka. In kun san mutum mai hassada fa baya murna, da wahala ka ga zuciyarsa akwai walwala, a'a damuwa ce kullum. To kuma banda wannan zai yi hasarar aikin kirkin da ya yi, sallarsa da nafilfilinsa da azuminsa na nafila, azumin Alhamis da Litinin da sauransu, duk yana yi. In yana da hasada, haka za su riƙa zuwa, hasada nan za ta riƙa zuwa tana lashewa waɗannan abubuwan, ta ta cinyewa, ta ta cinyewa, sai tashi a tutar babu.
Wace hasara ce ta kai wannan? Da haka in Allah ya yi wani baiwa, ka haƙura, mutum ya kwantar da hankalinsa, ba zaɓinka ba ne, zaɓin Allah ne. Kuma faɗa da wannan baiwar faɗa ne da wa wanda ya ba da baiwar. Allah maɗauki ya kiyaye mu. Wa hubbul uluwi fil ardi bir riyasati, musamman shugabanci. San shugabanci yana makale a zukatan mutane, wasu ba su san suna da shi ba sai buƙatar haka ta taso. Na? Wal fasadi fil ard. To nan ya sa hubbul uluwi ya sa a cikin abin nan ha, a wata nuska mai suna ha wal fasadi fil ard, haka ne. Nan kuma iya uluwin ya samu a sama, amma a ƙasa ya bayyana cewa a wani bugun akwai alfasad. Wa hubbul uluwi wal fasadi fil ardi, da san ɗaukaka da kuma ɓarna a bayan ƙasa, shi abinda yake so kenan. Amma la'alla cire fasadin zai dace in ka duba su yaƙin zancen. Ma'ana wa hubbil uluwi fil ardi bir riyasati, tunda ya kawo magana shugabanci, san ɗaukaka a bayan ƙasa ta hanyar shugabanci. In dai ana zancen shugabanci to zaka gan shi duk abin da za a yi in ba shi ne shugaba ba to ya haƙura. Ana samu wannan ko ba a samu? In dai za a yi tsari ko ba shi shugabanci to za a tafi da shi. In ba a ba shi shugaba ba kuwa sai ya ƙirƙiro abin da ko abin ya faɗi ya lalace a tarwatse ko ya kama gabansa, ko kuma ya koma gefe ce shi ba ruwansa. Ana wannan ko ba a yi? Cuta ce fa a zuciya. Duk waɗannan abubuwan kun ga ai ba maganar ba wani ya zaga ba wani ya mara ba, a zuciyarsa da yake samun wannan ƙunar da azabar saboda wannan halin da ya samu kansa a kai. Zuciya ce mara lafiya. Allah tsare mu. A sai ya ce wa hubbul uluwi, a sai yawa mu koma baya yadda zancen zai taho. Ya ce wa fihi min mahabbati shahawati wa ithariha wal hirsi ala tahsiliha wal hasadi wal kibri wal ujbi wa hubbil uluwi fil ardi ma huwa maddatu halakihi wa atabihi. Nan kamar yadda can ya ce fa fihi min mahabbati Allah ta'ala wa kaza wa kaza ma huwa maddatu hayatihi. To kuma sannan akwai waɗannan abubuwan wanda ya jero mana, san sha'awa da fifita sha'awar, kwaɗayi akan samun abin sha'awarsa, da hassada da girman kai da jiji da kai da san ɗaukaka ta hanyar shugabanci. To su kuma waɗannan su ne sinadarin halakihi wa atabihi, halakarsa da mutuwarsa. Atab shine halaka, abu ya mutu ya lalace shine atab. Wa huwa mumtahanun baina da'iyaini, shi an jarraba shi, ma'ana abin jarrabawa ne tsakanin kamar ka ce wasu masu wa'azi guda biyu ko masu kira guda biyu. Nan ana kiransa zuwa ga nan ga abu mai kyau, nan kuma ana kiransa zuwa ga mummunan abu. Da'in, akwai wani mai da'awa, yad'uhu ila Allah wa rasulihi wa daril akhirati. Akwai mai da'awar da yake kiransa zuwa ga Allah, wane ka ji tsoron Allah, ka zo ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka aikata abin da za ka aikata don gobe kiyama. Akwai mai wannan wa'azin yana masa. Wada'in, akwai kuma wani mai wa'azin can a cikin zuciyarsa fa ake nufi, yad'uhu ila al'ajilati, yana kiransa zuwa ga abin gaggawa wannan ta duniya din. A ce kai da Allah mene ne, ai ba kai ne farau ba, so kai abinka, kuma in baka yi anan din ba haka za a bari wasu su zo su lalata, ka tsaya sai ka samu wannan abu. Shedan ya taimasa wasa da hankali, dan me kai ka fi cancanta, idan baka tsaya ba shikenan fa za a kada kai, kuma ɗaukakar da kake da ita duk zaka rasa. In mai wa'azi ne zaka rasa magoya baya, yanzu fa da kabuwa ne shikenan, abu kaza abu kaza, duk da irin wannan abin da shaidan zai yaɗa wa mutum. Akwai irin wannan abun a kowane nau'i na mutane, kowane jinsi na mutane. Akwai shi a tsakanin 'yan siyasa, wannan kun fi ganin sa ma kila kuru-kuru ko yawwa. Akwai shi a tsakanin malamai wanda Allah ya jarrabe shi da irin wannan abun. Akwai shi a gaba a tsakanin masu sana'a iri ɗaya, 'yan kasuwa. Akwai shi a tsakanin mata, tsakanin wajen kishi, akwai shi ko babu?
Akwai shi a tsakanin mutane haka kawai masu zama wuri guda, wani abu ya haɗa su. Na? Eh, haka tsakanin ma'aikata. Da ma'aikata da 'yan kasuwa, ma'ana dai tunda akwai ɗan adam to akwai irin waɗannan halayya ne. Yauwa, wani gaba ɗaya ba abin da yake so illa alheri kullum, nasa nasa kuma nasa. Ina faɗin wani maganar kamar shekaran jiya ne ko jiya, cewa wata magana ta Bahaushe da ya saba cewa wai a ƙasarmu da kowa gwanda garin gwanda a duniya gaba ɗaya, da kowace ƙasa gwanda ƙasa ta, a ƙasar kuma da kowace jiha gwanda tawa, a jihar da kowane gari gwanda namu, a garin da kowace unguwa gwanda tamu, a unguwar da kowane gida gwanda gidanmu, a gidanmu kuma gwanda ni. Ba Bahaushe yana wannan tunanin ba? To wannan tunani ne marar kyau. Ne ka cire wannan abu in akwai shi a zuciyarka, ba amfani. Kullum kai tunanin irin alherin da kake ciki, ka sa rai, ka so, ka ƙaunaci, kai fatan wannan alherin ya gama kowa ya same shi, sai ka samu kwanciyar hankali. Wallahi mutum ya gwada ya gani, duk ran da Allah maɗauki ya sanya baka da hasadar wani ɗan adam, wallahi akwai zuciyarka zaka ji gare, ba abin da ya dame ka, kana cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Amma wala da zaka ji labarin, dan dai mai hasada ba labari zai bayar me yake ji ba a zuciya. Ran da aka zo aka bashi labarin ga wani abun alheri ya samu wanda baya so, wani ba iya bacci fa, ba zai iya ba. Yanzu ni yanzu ya za a kalle ni, shine kullum abin da zai dame shi. Wane gashi yau shine kaza, to ni kuma fa, ni in ban samu kaza ba. Wannan shi ke haifar da haka kawai fa ji an ce wani ya tafi ya je ya kashe wani. Eh, sai gaba inda zai kwantar da hankalinsa sai wannan. Ka gwada abun a tsakanin mata masu kishi ka gani irin yadda wata za ta ji da ai mata kishiya wanda ma ta kashe mijin kowa ya rasa. Na ba ku labarin wata, ko ana ba mu labari, wata tana cewa ita da a yi mata kishiya ta je gun boka, sai ta ce ya kashe kishiyar, ya ce ba zai kashe kishiya ba. Ta ce a kashe mijin, boka ya ce shi ba zai kashe mijin ba. Sai ta ce to ita a kashe ta. Ji bala'i. Wannan fa kishi kenan, wannan haka na mata. To haka wanda ku duba irin wannan abun shine ke cikin musamman masu harkar mulki, harkar sarauta, musamman da ta gado da wadda ba ta gado ba, wannan ta zaɓen da ake, yadda wannan abun ke kuna a zuciyar wani da faɗuwa zaɓe da damuwa. Ku binciki zuciyar mutum ka gani, dan wani ba iya faɗa zai ba. Shi yasa wani yana faɗuwa ko hawan jini ne da menene, duk bala'in duniya da cututtuka duk sai su taso, saboda ba wani hope, shi tawakkali babu ga Allah, ba a tare da Allah da ma a aiki mai kyau a zuciya. Kullum gani yake in ya rasa wannan to gaba ɗaya duniyarsa ta lalace. Amma da akwai tawakkali da koma zuwa ga Allah, ba zai ga cewa wannan shine ƙarshen duniya ba. Zai zama yana da khaufi tare da raja'i, yana tsoron wani abu, yana kuma sa fatan cewa kai komai fa na Allah ne. To wallahi in kai ƙoƙari kai maganin hasada a zuciyarka da irin waɗannan abubuwan, wallahi zaka ji daɗin rayuwarka, cututtuka ma ba su dame ka ba. Amma mafi yawan masu irin wannan abu in suna jin cikin jin daɗi shi ne aka same su lafiya, amma daga sun rasa daɗin nan to shikenan kullum suna asibiti. Saboda ita zuciya tana da alaƙa fa da sauran cututtukan jiki. Ka fahimci wannan abun. Idan zuciyarka tana da kyau, kana jin daɗi, za ka ga cewa cututtuka da sauƙi suke warkewa ma. Amma idan kana da matsala a zuciya da yawan damuwa da tunani, shi kansa mutum yakan daɗe bai warke a ciwon da yake ko gyambo ne a jikinsa ba. Mun fahimci wannan abu? Allah maɗauki ya tsare mu. To shine sai ke cewa da wannan mai da'awa yana kiransa zuwa ga wannan, wannan kuma yana kiransa zuwa ga al'ajila. Wa huwa innama yujibu aqrabahuma minhu baba, shi kuma yana amsawa wanda ƙofarsa tafi kusa da shi. In ƙofar imani da son Allah da ikhlasi da tawakkali ɗin can guda huɗu da ya ambata, in ƙofarsu ita tafi kusa da shi, kusa da wannan zuciyar, to nan zai fi karkata.
In kuma ƙofar waɗannan cututtukan da aka ambata, sha'awoyin nan da girman kai da hassada da sauransu, ƙofar su ita ce tafi kusa, to ita zai faɗa, shi kenan sai ya shiga ciki. Kun ga kenan ashe la yazalu mutadhabdhiban, shi mai wannan irin hali ba zai gushe ba, kullum yana nan yana nan. In ya sa a yau aka yi wa'azi aka faɗakar akan abu, sai ka ji ya karkato nan gefen alheri ana yi tare da shi, to nan kuma aka daɗe ba a ƙwanƙwashi kansa ba, to shi kenan kuma sai koma can. Waɗannan su ne irin wannan zuciyar, ita ce zuciyar da tafi buƙatar wa'azi. Duk wannan abun yanzu muka fara zancensa, harka cututtukan nan ba a yi nisa ba, zai gaya mana gaba ɗaya waɗannan cututtukan kowanne, sha'awa ɗin nan zai mana ita filla filla ta inda take zuwa. Shi yasa ba mu buƙatar wani ƙarin bayani, mu ji yanzu yadda ya ambata mana anan kafin mu zo mu je bayanin daki daki na kowace ɗin insha Allah. To sai ce wa huwa innama yujibu, yana ba da amsa ne a ga aqrabahuma minhu baban wa adnahuma ilaihi a jiwara, da kuma wanda ya fi makwabtaka da shi. To sai kasa mana kuma waɗannan zuciyoyi guda uku yanzu tun da ya faɗe su ko, sai ce falqalbul awwal hayyun mukhbitun layyinun wa'in. Zuciya ta farko wacce? Mai inganci, lafiyayya, yawwa, rayayya ce, mukhbitun mai kaskantar da kai ce ga Allah. Ya yasa a wurin ku na ga yasa alama huɗu ko? Haka ne, mukhbitun, yawwa. A wani bugun ya ce shine mujibun. Akwai mai mujibun? Babu? To shikenan mun zama ɗaya. Isi falqalbul awwal, zuciyar farko rayayye ce, mai kaskantar da kai ce ga Allah, layyinun mai taushi ce, ba ta da ba tsandauri ba ce, ba ƙaiƙasasshiya ba wadda ba ta jin duk wani wa'azin duniya, tana da taushi. Wa'in a faɗake ciki, wayayya ce, shine wa'in, zuciya mai wayewa. Wasani, zuciya ta biyu kuma fa wace? Matacciya, ya bisun mayyitun, a ƙaiƙashe take ƙaf ƙaraf, sannan kuma mayyitun ta mutu, babu wani ɗan taushi-taushi da in an danna nan ta loɓa, ba za ta loɓa ta saurari komai ba. Domin dama mai taushi-taushi shine in an masa wa'azi zai risina ko har da ƙila ma a zub da hawaye, ai kuka, ai wa'azi ka ji ya shiga jikinsa duk ya sanyi, to akwai taushi. Wani kuma a gun wa'azin a gama shi a yi shi a tashi gaba ɗaya ba abin da ya motsa shi. Wani ma ana wa'azin lokacin yana ta kalle kallensa, ko yana tunanin mai wa'azin yau wannan me yake, yau me ya karya da shi, me ya karya, yana kallon wani abokin gabansa, yana tunanin wani abu, gaba ɗaya zancen da ake ba a kunnensa ba, ba bai ɗaɗa shi da ƙasa ba kakaf. Ƙila wani abin ma da ya kawo shi wani babba ne a wurin ya zo don su haɗu, da wannan babban bai zo ba da ba ku gan shi ba, ko akwai wata maslaha, ko idan an gan shi a wurin yana sa ran wani abu zai biyo baya, ƙila mutane za su so shi a sa shi cikin mutanen kirki in ana ganin sa a irin wannan gurin. Wannan dai manufofi ne na zukatan mutane daban-daban. To idan akwai taushi zai karkata zuwa ga abin da za a faɗa, in ko a ƙaiƙashe yake babu abin da zai saurara. To haka yake busasshe, ƙaiƙasashe kuma a matacce. Allah tsare mu. Wasalisu, zuciya ta uku kuwa maribun, mara lafiya ne. Fa imma ila salamati adina, ko dai ya fi kusanci zuwa ga lafiya da kuɓuta, wa imma ila al'atabi adna, ko kuma zuwa ga halaka ya fi karkata, ya fi kusanci. Ma'ana wanda ya fi ƙarfi, wanda force ɗinsa ya fi ƙarfi da tasiri a kansa, shi ya fi bi. Wannan ya fi kamar da na ambata mai tazabzubi, yau yana nan gobe yana can. To da yake malamin kamar yadda ya samu daga malaminsa Ibn Taymiyyah, kullum kaji yayi wani kashe-kashen wani zance, to insha Allah ko zai kawo maka wani nassi da zai ƙarfafa maka wannan zance, sai kaga kamar ma don wannan kashe-kashen aka saukar da wannan nassi. Mu saurari wannan ayar. Allah maɗauki ya ce wa qad jama'a Allah subhanahu baina hadhihi alqulubi thalathati. Waɗannan zukata guda uku ɗin nan gaba ɗaya Allah ya ambace su A wata aya ko a wasu ayoyi, Suratul Hajji aya ta 52 zuwa 54, ayoyi ne guda uku. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyatihi fayansakhu Allahu ma yulqi ash-shaytan thumma yuhkimu Allahu ayatihi wallahu alimun hakim. ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم وإن الظالمين لفي شقاق بعيد. وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم. Sun fito ko ba su fito ba? Dukkaninsu. Na farko, fi qulubihim marad, sai fara da zuciya mara lafiya ko? Sannan kuma sai ambaci wal qasiyati qulubuhum, wanda suke da zuciya kaikasasshiya, matacciyar kenan. Sannan kuma sai fatukhbita lahu qulubuhum, su waɗanda Allah ba imani da ilimi, shine waɗanda zukatansu suke rusuna, suke karkata, su ne masu lafiyayyar zuciya. Shi yasa ya ce fal qalbul awwal mene? Hayyun mukhbitun ko layyinun ra'i. Mun fahimci wannan? Kun ga duk sun fito. Allah madauki yana cewa ma arsalna min qablika, ba mu aiko gabaninka, min rasulin, wani manzo ba, wala nabiyyin, ko annabi, illa idza tamanna. Malamin Taymiyya ya kafa hujja da wannan aya a cikin tattaunawar da yake yi a wajen bambanci tsakanin annabiyu war rasul. Yayi magana akan ra'ayin mutane da yawa, in an tambaye su menene bambanci tsakanin annabi da manzo, galibi me ake cewa? Galibi wasu kan ce annabi shine wanda aka bashi wahayi da ilimi amma ba aiko shi zuwa ga kowa ba, ko? Manzo kuma shine wanda aka bashi wahayi aka aike shi zuwa ga wasu, ko aka aike shi zuwa ga mutane wasu da yawa, haka ake cewa. To shine yake cewa wannan ra'ayin ba daidai ba ne. Dalili wannan ayar, domin gashi Allah maɗauki ya dangana irsali ga annabi, ko ya ce annabi ma an aiko shi, ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin. A gani gabaninka ba mu aiko wani manzo ko wani annabi ba. Ashe kenan annabi shi ma akwai annabi an aiko shi. Shi yasa yake cewa bambanci tsakanin annabi da manzo wanda ba zai samu rikici da tufka da warwara ba a cikin nasoshi shine a ce annabi shine wanda Allah ya yi masa wahayi, ya aiko shi zuwa ga mutane da suka karɓi abin da yake tafe da shi, mutane irinsa, muminai, musulmi, sai zama abin da yake yi yana koya musu ilimin da Allah ya bashi. Mun fahimci abin? Yawwa, yana koya musu ilimin da Allah ya bashi. Yace har ya ce shi yasa ma sai kafa ba hujja da shine dalilin da yasa Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wal ulama'u warathatul anbiya'i, ko sai ya ce wal ulama'u, bai ce warathatul rusul ba, sai ce warathatul anbiya. Yayi amfani da lafazin annaba domin ulama'u su a cikin mutanen su aikin annabawa suke, suna ilmantar da mutane abin da suke da shi na ilimi. To shi ko manzo shine wanda aka aiko shi bayan an masa wahayi, aka aike shi zuwa ga mutanen da suka kangare, suka ƙi karɓa. Ma'ana wanda aka aiko shi zuwa ga kafirai shine manzo, wanda aka aiko shi ko zuwa ga 'yan uwansa jinsi irin nasa, masu imani irin nasa, ko da da kurakurai a cikinsu, shine ake ce ma annabi. Yace wannan ta'arifin, wannan definition din da bambancin yafi dacewa da waɗancan dai da akan faɗa. Amma dai kowanne akwai kuma masu cewa annabi shine wanda aka bashi, wanda ba a bashi saƙo sabo ba, sai aka bashi ya ci gaba da ilmantar da abin da wani annabin ya zo gabaninsa. Ko wasu sun faɗi wannan da dai maganganu. Wannan maganar in ka duba cikin littafinsa Annubuwat, a ciki ya tattauna wannan matsala. To wannan dai dalilin wannan ayar dai ba shine wannan maganar tamu ba a wannan wurin. Yace wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna, sai idan yayi burin wani abu, alqa ash-shaytanu fi umniyati, sai shaydan ya jefa wani abu a cikin wannan burin nasa, ko an bashi ilimi Shaiɗan ya ƙoƙari ya jefa wani tunani da zai yi tasiri akan abin da aka baiwa annabi. Fayansakhu Allahu ma yulqi shaytanu, sai Allah ya shafe abin da shaiɗan ɗin nan ya jefa a zuciyar annabin da Allah ya aiko. Saboda me? Saboda isma da Allah ya ba annaba, Allah ya tsare su, ba za a ba shaiɗan ya musu tasiri ya jefa musu wata magana da ba ita aka aiko su da ita ba. Fayansakhu Allahu ma yulqi shaytanu thumma yuhkimu Allahu ayati, sannan sai Allah ya tabbatar da ya kuma kyautata ayoyinsa kyautatawa sosai. Wallahu alimun hakim, Allah shi mai ilimi ne, sannan kuma gwani ne, shi mai hikima ne. Dan me yayi wannan? Sai shi liyaj'ala ma yulqi shaytanu fitnatan lil ladina fi qulubihim marad, domin Allah ya sanya abin da shaidan ɗin nan yake jefawa ya zama fitina ne lil ladina fi qulubihim marad, ga mutanen da yake akwai cuta a zukatansu. Wal qasiyati qulubuhum, da kuma ya zama fitina ga waɗanda suke masu ƙaiƙasasshiyar zuciya. Kun gani mun samu waɗannan guda biyu. Insha Allah darasin mu na gaba za mu magana akan wannan ayar da faɗinta. Yanzu fassara ta kawai za mu ji. Dan Allah Maɗaukaki ya sanya ma yulqi shaytanu fitnatan lil ladhina fi qulubihim marad wal qasiyati qulubuhum, don Allah ya sanya fitina a waɗannan zukata guda biyu. Da wace da wace? Zuciya mara lafiya da zuciya wadda take ƙaiƙasasshiya matacciya. To Allah zai sanya fitina sakamakon abin nan da shaidan ke sanyawa, sai ya zama su sun samu shubuha, sun samu abun bi ta wannan, haka sai ya zama shine sababin karkatar su. Wa inna adh-dhalimina lafi shiqaqin ba'id, su ko azzalimai lalle suna cikin saɓani ba'idin kuma mai faɗi, mai tsawo, mai nisa. Wali ya'lama, sababi na biyu kuma, li ya'lama alladhina utul ilm, dan waɗanda Allah ya baiwa ilimi su san annahu al, su san cewa wannan wahayin da Allah ya saukar ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine gaskiya, min rabbika, daga Ubangijinka, fayu'minu bihi, sai su yi imani da wannan wahayin, fatukhbita lahu qulubuhum, sai zukatansu su kaskanta zuwa ga wannan abu, su rusuna zuwa ga wannan wahayi. Wa inna Allah, kuma lalle Allah, lahadi alladhina amanu, shine mai shiryar da waɗanda suka yi imani, ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya madaidaiciya miƙaƙƙiya. Darasin mu dai a nan ba ma'anonin ayar ba, za mu zo kan wannan saboda fa'idodin da suke ciki, kuma tunda ya kawo mana lalle akwai fa'ida. Amma abin da ke so mu ƙarfafa a nan shine, na farko kun ga karanta wannan ayar da fahimtarta shi ya haifar da wannan taqsimin. To ina so mana magana akan wannan shi kaɗai. Taqsimatun ahlus sunna galibi inda kaji malaman ahlus sunna sun ce abu kaza ya kasu kashi kaza, to duka daga nassi suke samuwa. Suna faɗar abu kaza ya kasu zuwa kaza ne saboda nassi ne ya nuna haka. Kullum in kana tare da nassi, nassi ma'ana shine maganar Allah, maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ba za ka samu tufka da warwara ba. Wanda yake makalewa wani nassi ya rabu da wani nassin shine kullum yake haɗuwa da tufka da warwara, kuma shi ke haifar da bidiyoyi. Amma in za ka haɗa ƙur'ani ka kalle shi lokaci guda, ka tara ayoyinsa lokaci guda ka kalle su kafin ka fidda hukuncinka, shine ake ce maka yi istiqra'i. Ko ka haɗa kuma nassoshin hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka tara su su ma ka kalle su lokacin da zaka fidda wani abu kai hukunci, kai istiqra'in ka, to ba za ka samu tufka da warwara ba, za ka tsaya akan hanya daidai. Amma in za ka zaɓi wani abu ka gina shi bisa son zuciya, ko da ka yi yawo ka nemo masa aya da hadisi, to ayan nan taka da hadisi ba za su yi hidima ga wannan ra'ayin ba, tunda ba Allah ne wannan rabe-raben naka ba, kai ne ka zaɓi da kai watsi da wani abin da Allah ya faɗa. Mun gane wannan? Shi yasa in kana karanta littafan Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim ala wajhi khusus, zaka fa'idanta hatta a wajen tafsiri, kuma sannan zaka samu girmama Alqur'ani, kuma ba za ka riƙa fito da wani ra'ayi naka ba. Yanzu ku duba, kafin ya kawo mana sai kai ta cewa wannan bawan Allah ina ya zo ya samu wannan kashe-kashen zuciya da kaza da kaza da kaza da kaza. Amma yana faɗin wannan ayar, kun ga gashi duk abin Allah ne riga ya gaya mana. Zuciya mai rashin lafiya, zuciya ƙaiƙasasshiya da zuciya mai risina. Wannan ita ta ƙarshen nan ita ce lafiyayya, ta tsakiyar nan ita ce matacciya, ta farkon ita ce marar lafiya.
Kawai tartibin ne ya canza, ya fara da lafiyayya saboda muhimmancinta, ya biyo baya kuma da matacciya saboda ita ce kishiyarta, sannan ya biyo mana wadda take ta tsakiya saboda tazabzubin da take ciki, kuma akwai fatan in an bi ta da alheri ta dawo, in kuma bata samu alheri kusa da ita ba ta halaka. Mun fahimci abin nan. To insha Allah darasin mu na gaba za mu dan yi magana akan ayar da darussan da za mu samu a cikinta kafin kuma mu ji, amma mu karasa dan la'alla akwai buƙatar mu ji wannan ta'aqibin da ya akan ayar. Yace faja'ala Allah subhanahu wa ta'ala alquluba fi hadhihi al-ayati thalatha. Allah madauki ya sanya zukata a wannan ayoyin guda uku, ya sanya zukata nau'i uku ne: qalbaini maftunaini wa qalban najiyan. Zukata guda biyu wanda aka fitine su, sun fitinu da biɗa da shirke-shirke da rashin ikhlasi da dai abubuwa marasa kyau. Wa qalban najiyan, da kuma zuciya ɗaya wadda take ta tsira. Fal maftunani, wanda aka fitine su guda biyu, shine alqalbu alladhi fihi marad, zuciya wadda yake akwai rashin lafiya a ciki, wal qalbul qasi, da zuciya busasshiya kaikasasshiya. Wan na ji, mai kuɓuta kuwa shine alqalbul mu'minul mukhbitu ila rabbih, shine ita ce zuciyar da take mai imani mai risina zuwa ga Ubangiji. Wa huwa almutma'innu ilaihi alkhadi'u lahu, shine wanda ya nutsu zuwa ga Allah kuma mai kaskanta mai risina zuwa ga Allah. Almustaslimul munqad, wadda ta miƙa wuya kuma ta jawo ake janta, ta yadda a jata, ta miƙa wuya ta sallama, ba ta da taurin kai, ba ta da ƙin imani, ba ta da taurarewa, ta ƙi yarda da abin da wahayi ya zo da shi. Wannan shine a dunkule abin da ya ambata, kuma zai ƙara mana bayani. Wa zalika anna alqalba wa ghayrahu min al-a'dha'i yuradu minhu an yakuna sahihan saliman la afata lahu. Insha Allah darasin gaba a nan za mu tashi bayan mun magana akan ma'anoni na wannan aya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana fahimta ta addini, Allah ya kyautata mana zukatanmu, Allah sanya mana tsarkin zuciya, Allah ya raba mu da zuciya mai rashin lafiya da kuma zuciya matacciya. Allah ya rayar mana da zuciyarmu ta tabbata akan hanya daidai, hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ya warkar da duk wata cuta da za a iya samunta a zuciyar mu baki ɗaya. Kowa Allah maɗauki na jarraba shi da irin abin da ya jarrabe shi da shi. Allah ya yi mana kowace irin jarrabawa ta addini, ta fitina, kowace iri. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.